Barka da zuwa tashar Sunchi TV. Na wanke wa jarumai mata brazier da pant, in ji Naburaska. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Wani tsakuren hira da aka yi da Mustapha Naburaska a gidan talabijin na Arewa 24 cikin shirin Gari Ya Waye, ya nuna jarumi Mustapha Naburaska yana amsa tambayoyi, inda cikin hirar yake bayyana irin wahalhalun da jarumin ya sha kafin ya kai matakin da yake kai a yanzu. Mustapha ya bayyana ya kasance a da ba shi da wata darajar a yi masa wani aike mai muhimmanci sai na aiken siyo sigari. Kana ya ƙara da cewa ya yi wa jarumai wanki, ya wanke wa manyan jarumai mata brazier da pant, ya yi riƙon jaka duka a lokacin da bai ɗaukaka ba. Cikin bayanin har jarumin yana bayyana yadda aka je da shi don neman a sashi a wani bidiyon waƙa na wani mashirin shiri Rabiu Ibrahim, inda mashirin shirin ya ce bai ga wurin da zai sa shi ba. Wanda dama mafi yawancin manyan jarumai a wannan zamani sukan ba da labarin yadda mashirin shirin ke musu kalamai na reni da ƙasƙanci idan aka kawo su ya sa su a fim. Wanda a yanzu mafi akasarinsu yanzu sun zama manyan jarumai, ana kuma damawa da su. Shi kuma furodusan ya bar harkar, ba ma kowa ne ya san shi ba sai tsoffin waɗanda suka daɗe a harkar. Ikon Allah kenan. A yanzu haka dai Mustapha Naburaska baya ga nasarorin da ya samu a fim, ya gina katafaren gida, ya yi aure, ya sake ya je hajji, ya sai mota, ya samu rufin asiri da duk wani jarumi ke fata. Baya ga haka, kwanan nan gwamnan jihar Kano ya naɗa shi a matsayin mai bawa gwamna shawara na musamman kan propaganda. Wancan wahalhalu da ya sha sun zama tarihi. Da fatan Allah ya ƙara rufa mana asiri. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa.
Duk sanda na zo, aiken farko da ake fara sani in yi, iya sigari nake da kimar da zan iya zuwa in je in siyo.
Ka yi ɗan aiki, sai me?
Na yi ɗan aiki. Na zo a cikin jaruman mu mata, tsofaffin mata, na yi musu wanki da guga. Na wanke pant, na wanke brazier. Good, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Na wanke pant, na wanke brazier na tsofaffin jarumai. Na yi riƙon jaka ta wata fitacciyar jaruma babba.
Ba sai an faɗi suna ba.
Wacce ka santa na santa. Ni ne ɗan riƙon jaka. Bayan na yi wannan, na zo aka ce za a yi wata haɗakar wata waƙa ta wani babban darakta na wannan lokacin, sunansa Rabi Ibrahim HRB. Wannan jarumar ta tafi da ni, ta ce tana roƙon alfarma shi ma wannan a bashi kaya ya sa. Sai ya ce Allah ya kiyaye, ni ban san inda zan ajiye wannan ma ya acting ba.
Alhaji Mustapha Naburaska kenan yayin karɓar takardar kama aiki a ofis ɗin SSG na Kano. Wannan takarda ta SA Propaganda, yayin da Alhaji Mustapha Naburaska ya karɓi wannan takarda kenan ta kama aiki a hannun SSG na jihar Kano. Wannan tawaga ta to da ɗaukakin mutane manya-manya a cikin wannan tafiya yayin taya Alhaji Mustapha Naburaska karɓar wannan takardu na kama aiki.